اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum ya yan uwa masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Muna isha'in ranar Litinin 1 ga watan Ramadan. Hijiran shugaba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 11 ga watan 3, watan Maris, miladar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam shekaru 2024. Mun dawo kan tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Taubati, sura na 9 daga Bakara, akan wannan aya da mana ya karanto na 42 da kuma 41. Da na zaton ko za mu tashi a kan infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum, amma duk ɗaya ne, ayoyin biyu duk suna jere. A Allah ba mu dacewa. Abinda za mu faɗa tun ba mu faɗa ba na kuskure, muna roƙon Allah, muna kamun gaba ga Rasulullahi, albarkar malamanmu, Allah ya fi mana. Wanda za mu faɗa daidai kuma dama abinda su malaman namu suka karantar da mu kenan. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ba su ladan. Yadda Allah ya rufe asirin su, Allah ya rufe asirin mu haka. Yan uwa, yadda muka fara wannan azumi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Abinda za mu ci, mu sha, mu yi sutura, Allah ya hore mana. Dukkan wani nauyi, dukkan wani wahala, dukkan wani kunci, Allah ya ɗauke mana don isar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah, kowane mutum da bukatunsa Allah ya biya masa, albarka Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ba mu dacewa, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya da malam ya karanto da ake kanta, law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walakin bu'da alaihim shuqqa. Kafin a zuwa karanto ta, sai a karanta a aya da ta take bayan ta, aya ta 41. Allah ba mu dace. Wato Allah ne yake ba da umarni. Bai dacewa idan aka ce Annabi Muhammad da kansa ya ba da umarni a samu saɓani. Idan Annabi ya ce a fito a je yaƙi, to a fito kurma je yaƙi. Ko kana da nauyi ko ba ka da nauyi, ko kana da kuɗi ko ba ka da kuɗi, ko kana da kayan yaƙi ko ba ka da kayan yaƙi, ko ka so ko ka ƙi, a fito a je yaƙi. Shi ne Allah ya buɗe wannan aya ta 41, infiru khifafan, ku fito ku tafi yaƙi da siga na jami, khifafan, kuna ainihin marasa nauyi, wato ba ku da kayan faɗa, ba ku yi tanadi ba, ba ku yi shiri ba, ba ku a cikin jin daɗi, ba ku a cikin nishaɗi, shine khifafan. Wasiƙalan, da kuma kuna da nauyi, wato wasu abubuwa sun shallake ku, ba ku samu daman gabatarwa ba, to amma zama dole tun da Annabi ya kira a je yaƙi, to ku bar komai, ko da nauyi ko ba nauyi, khifafan wasiƙalan. Shi Imamu Suyuti da ya tashi zai fasarta khifafan wasiƙalan, sai ce nishaɗan, halin kasancewa ku kuna masu nishaɗi, wa gairi nishaɗin, ko ba masu nishaɗin ba. A wani fassara daban ba wannan ba, wakila agawiya'a, kuna da ainihin ƙarfi, wa du'afa'a, ko kuma a'a, marasa ƙarfi, raunana kenan. Khifafan aqawiya a fassararsa, siqalan du'afa fassararsa, fassara na biyu kenan. Fassara na uku, aganiya'a, kuna da wadata, kuna da arziki, a'a, wa fuqara'a, ko kuma a'a, matalauta ne ku. An fasarta hifafan wa siqalan fasarori uku. Na farko nishaɗan wa gaira nishaɗin, na biyu aqwiya'an wa du'afa'an, Na uku, agniya'an wa fuqara'an. To a cikin dukkan wannan halaye guda shida, in dai shugaba ne da kansa ya ba da umarni, to kada samu jinkiri, ku fito kurum, ku fito kurum, ku tafi yaƙi. To insha Allahul karim, in dai kun amsa kiran manzon Allah kuma kuka fito kuka je wannan yaƙin, Allah zai taimake ku. Wannan ayar, infiru khifafan wa siqalan, malamai sun gadi junan sani, malaman Qur'ani, shin mansuhiya ce ko ba mansuhiya ba? Akwai malaman da suka ce mansuhiya ce, shi yasa Imamu Suyuti ya fara kawo gaban maganar su, ya ce wa haya mansuhatun, wannan ayar an shafe ta bi ayati laysa ala du'afa wala ala marda. Wannan ayar da take magana ta shafe wannan. Wasu malaman kuma suka ce ba mansuhiya ba ne. Wannan shine abin da ya zama daidai, ayar ba mansuhiya ba ce. Lalle inda annabi ya kira kurum, babu wani sauƙi, a fito a je yaƙi. Sannan wajahidu, ku fito bi amwalikum, da dukiyoyin ku, dukiya ku kawo a je yaƙi. Ai dai kun ji labarin Abubakar ya ba da dukiya da yawa, Usman ya ba da dukiya da yawa, Abubakar ma gaba ɗaya kawo, Usman ya ba da dukiya da yawa, sauran sahabbai kowa ya kawo gwargwadon ikonsa. To ku fito a tafi yaƙin nan da dukiya, wa anfusikum, kai akan kan kuma ku fito a je yaƙi. Fi sabilillahi, cikin ɗaukar man Allah. Zalikum, wancananku, amsa kiran manzon Allah da fitowa je yaƙi, a fito da dukiya, ku fito da kanku, khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum mu'min ta'lamun, in kun kasance kun san girman manzon Allah, kun san girman Allah. Annahu khairul lakum, to cewa fitowa a tafi yaƙi tare da manzon Allah shine alheri a gare ku, to fala tasaqalu, kar ku jinkirta, kar ku dakira, kar ku zauna a gida, saboda ka fito a je yaƙi. Wancan aya kenan. Aya da malam kuma ya karanto mana shine Imamu Nasu ne, Allah ƙara mishi yarda, ya ce wa nazala, aya ta sauka fil munafiqina, a haƙƙin munafukai, allazina, waɗannan, tahallafu, da suka jinkirta daga barin yaƙi. Annabi ya ce ku fito a je yaƙi, sai suka ƙi fitowa. To shine Allah ya so ya tona asirin su. Ya Rasulullahi, ka sa mini yasa ko ba su fito ba? Ya Allah, sai ka gaya mu. Shine Allah yake cewa law kana, da dai ya kasance, ma da autahum ilaihim, abin da ka kiraye shi zuwa gare shi, aralan, wani dukiya ne, mata'an, wani amfani ne, minar duniya, na ga duniya, qariba, kuma gashi kusa, dukiya ne kusa, yanzu za a samu dukiya, yanzu za a tamke a hannu, qariban ai sahalalan ma'akazi, mai sauƙin ruko, wanda za a iya ɗaukar shi ba tare da wahala ba, ba sai an je an karkashe mutane ko an je an jibji musu ciwo ko an je da ƙyar ake sha ba. A ce da ka kira su, ku zo mu je bayan gari ku ba dukiya, ba wahala, ya Rasulullah, da ka sha mamaki, sai sun riga ka, sai sun wuce ma. Eh, in ji Allah rabbul izzati, yana tona asirin su. To da dai dukiya ne kusa, da sun fito. Wasafaran, da kuma tafiya ne, ƙasidan, matsakaici, domin za a je Tabuka ne annabi wannan kira. Gari ne mai nisa, ƙasar Rum ne, akwai kyawawan mata a can, ga ƙasar tana da nisa, ga tsananin zafin rana. Yau da duk wanda ya azumi, musamman a nan, ban san wani ƙasa ba, ya san ma'anar zafin rana. Wallahi ma ai ga ne mai irin kofin nan silba, sanda na shanye huɗu silba ba, wannan mai girman ba ƙaramin ba, sanda na shanye ruwan da aka ajiye mun duk gaba ɗaya na gama da su. Aka ce a su wani ne shafi a kuri garin mun tashi karatu tukun. Allah ya sa mu dace, albarka manzo Allah. Ya Allah, ka ba mu da sauƙi. Mu jama'a, kun ga azumin nan da aka yi, lada kuma ƙaruwa yake. An ga wani hadisi daga Maulana Rasulullahi cewa idan aka yi azumi, azumin sai zafin rana ya ƙaru fiye da yadda aka saba, to ƙarin lada ne, ƙarin wahala din, ƙarin lada.
Saboda haka jama'a, kar a ji komai, fatan mu Allah cika mana ladan. Kuma na biyu, muna roƙon Allah albarka na Muhammadu, Allah ya buɗa mana ƙofofin arziki na ma'ana da na hissa, albarka na Muhammadu, da kuma kiyaye mana, Allah kiyaye mana kunci, albarka na Muhammadu. Jama'a kuna ji, dama ita wannan suratul Taubati sura ce da take tona asirin munafukai. Zaka ji Qur'ani yana cewa wa minhum kaza kaza, wa minhum kaza kaza, a cikin su akwai wanda za su yi kaza kaza, sai a tabbata. To yanzu gashi ana gaya mana annabi ya ce a fito a je yaƙi, amma wasu sun dakira. Shi ne Allah ya ce ai abin da ya sa ya Rasulullahi suka zauna, da sun san za su samu wani mata'i, amfanin duniya, kuɗi kusa kusa, da za su bi ka. Lauka na arban qariban, da sun fito, wa safaran qasidan, da tafiya ce matsakaiciya ba mai nisa zuwa ƙasar Rum ba, la taba'uka ya Rasulullahi, da sun bi ka, da ka sha mamaki. Wasu ma har ƙarya suka yi wa Rasulullahi. A ya Rasulullahi, ka san mu samari ne. Wasu na gaya wa annabi, annabi ne kuke gaya mishi ku samari? Bai fi ku sani ku samari ba ne? Kaga za mu je ƙasar Rum, ƙasar Rum ba ƙasar Larabawa ba ne, akwai jajayen mata kyawawa, 'ya'yan Turawa. Kar mu je 'yan matan nan su burge mu, mu baka kunya, ka mana izini kurin mu zauna a mu. Shine annabi musu izini. Za mu zo mu karanta aballahu an kalima azin talahu, za mu zo mu karanta. Annabi ce to shikenan. To sun zo sun gaya mashi, wasu su kuma har suna hada da rantsuwa. Jama'a kun ga munin abin, mutum ya yi ƙarya laifi ne, to ka kuma rantse akan ƙaryan shi ma laifi ne. Eh, kar ku yadda yan uwa, kar mutum ya yadda ka san ƙarya ka sharara amma kuma kana rantsuwa. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, albarka na Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Shine aya ta sauka a haƙƙin munafukai da suka jinkirta daga barin zuwa yaƙi. To shine Allah ya ce da dai dukiya ne a kusa, tafiya ce matsakaiciya, wa safaran qasidan, shine sai fasarta shi da wasaɗan matsakaiciya, lattabaruka, da za su bi ka ɗalaban dan nema lil ganimati, ga ganiman yaƙi. Kun ga ba dan Allah ba, ba dan girmama manzon Allah ba, za su je ne kurum dan ganimar yaƙi da ake samu. Walakin amma fa ashuqqatu, ainihin nisan tafiyan, babu da ta nisanta alaihim a gare su, ai almasafatu shine wato zango na tafiya din. Fatahallafu, sai suka jinkirta, suka ƙi su fito su tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma sai ga manzon Allah, ka ji wani tonan asiri, wasa ya halifuna billahi, ya Rasulullah, da za ka tafi ai kaga musu bi ka ba, yanzu ka je gashi ka dawo, to kana dawowa za su zo suna rantse maka. To ya Rasulullah, duk wanda ya zo da rantsuwa makaryaci ne. Wa sayahlifuna billahi idza raja'tum ilayhi, da sannu za su ringa rantsuwa da Allah in kuka dawo zuwa gare su, sai su gaya maka ga abin da za su ce, lawis da da'ana, da mun samu ikon alhuruja fita, la harajna, da mun fita ma'akum tare da ku. Haka za su faɗa kuma suna rantsuwa. Allah ya ce abun mamaki, abun mamaki, abun mamaki, yuhlikuna anfusahum, suna halaka kansu, bil halifil kazibi, da wannan rantsuwa na ƙarya, rantsuwa ne na ƙarya. Allah ji ganshe Malam Manu yana bani wani hikaya, ce malam ga mana shi an karaba kallahu, ya ce idan kana babba a gida, yaran gidanku suna aure a wasu gidaje, kai kai ne babba, sai yar gidanku ta dawo gida, wani abu ya shiga tsakaninta da miji, amma da ta zo za ta maida maka da magana, sai ta fara da kuka, maƙaryaciya ce. Eh, maƙaryaciya, kamar yadda Allah ga annabi, ya Rasulullah, kun dawo, kuna dawowa da su zo suna rantsuwa, to duk wanda ya fara da rantsuwa maƙaryaci ne. To malam sai ya gaya mu, duk wanda ta zo ta fara da kuka, malam sai na riƙe wannan formula, duk wanda ta zo za ta mai da magana, ina ji ta fara kuka, in ce a sha ya dai a yi aiki ko in sha ne kurum, abin da za mu gyara mu gyara, amma ya tabbata magana, me ya kawo kuka? In kina da gaskiya ki yi bayani mana, ina ce baki ne ke bayani, shi ma mijin naki haka nono shi sai zo ya bayani.
Amma daga zuwa sai kika fara da kuka, wai a ji tausayin ki. Kin tabbata makaryaciya kenan. Allah tsare mu, Allah kare mu, albarka Nabi sallallahu alaihi wa sallama. To shine Allah ga Rasulullahi, in kun dawo da su suna rantsuwa ce la wista'ana, da mun samu ikon fita, al-khuruj la kharajna ma'akum, za mu bi tare da ku. Yuhlikuna anfusahum, suna halaka kawunan su, bil halfil kazibi, da rantsuwa na ƙarya. Wallahu, Allah, ya alamu, ya san, innahum, haqiqa su, la wallahi, kazibuna, maƙaryata ne. Ga Allah ya fara da inna na takidi, inna, kuma ka kawo lamirin hum a tsakani, sannan sai aka kawo lamul qasami, la kazibuna. Allah ko da bai rantsuwa ba, wallahi makaryatan ne. Bare Allah da kanshi yake rantsuwa, wallahi ya Rasulullahi makaryata ne lalle tabbas, dan takidin inna, ga lamul qasmi, lalle wallahi makaryata ne. Allah fa shine Allah, kuma yake ce wallahi makaryata ne, yana rantsuwa da kansa da kansa kenan. Fi qawlihim, a cikin faɗin su, zalika, wancananka. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, azina, yayi izini, li jama'atin, ga wasu jama'a, fi tahallufi, a cikin jinkiri, bi ijtihadin minhu, tare da jihadi tare da su. Ya Rasulullah, wallahi ba mu da makami, a mana izini mu zauna. Annabi cewa muku izini. Wallahi ya Rasulullahi, wajen akwai kyawawan mata, kar mu je mu baka kunya. Annabi ce ku zauna a hutu. Wallahi ya Rasulullahi, ina da wani kuzuri, iyali na ba lafiya, ba zai na tafi ba. Ya Rasulullahi, a mana abuwa. Annabi ce an yi abuwa, ku zauna abin ku. Duk abin da suka kawo, sanda aka samu mutane fiye da 70 suka kawo uzurori, to shine manzon Allah ya karɓi uzurin. Fa nazala, sai aya ta sauka, itaban lahu, dan wato girmama matsayin annabi. Itab zargi ne, amma mu malaman mu sun hana mu dangana wa annabi kalma ta zargi, a haƙƙinsa su'ul adabi ne. Wa qaddima afu, Allah sai gabatar da wato yafiya, ta ɗaminan, dan nutsarwa, da kalbi, ga zuciyar manzan Allah. Sai ce afallahu anka lima azinta lahum. Ya ce
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا، حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Jama'a, Alkur'ani littafin Allah ne, Allah ne kuma yake magana. Ya ce ya Rasulallahi, afallahu anka, Allah ya yafe maka. Afallahu anka, Allah ya maka afuwa. Afallahu anka, Allah ya maka rangwame. Sanda aka fara gabatar da wannan afuwa ɗin dan manzan Allah ya samu nutsuwa. A ji tsakanin Allah da manzan Allah ba zargi. A wani abu ne da Allah tun fil azal ya riga ya shirya hakan zai faru. To shine abin ya faru. To shine Allah ya ce afallahu anka ya Rasulullahi, Allah ya fi maka. Lima azinta lahum, don me ka musu izini, fit tahallufi, a cikin jinkiri. Wa Allah me ya hana taraktahum, baka bar su ba, ƙyale su kurin ya Rasulullah. Wannan irin tausayi naka ya isa a dube shi. Ka tausaya musu, ka musu izini, ka saurara hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu, har dai allazina sadaqu, wannan da suka gaskata, ya tabayyana laka, da su bayyana gare ka, fil uzuri, a cikin uzuri. Ashe a cikin su akwai masu uzuri din na hakika. Dama har abada ba a samun gaba ɗaya ce lalatattu. A wani ya lalace, wani zaka ga ya shirya. Allah ba mu albarkacin su. Wata alamar kazibina, kuma ka san suwayen maƙaryata fiye a cikin su. Akwai magaskata, akwai maƙaryata. Ya Rasulullahi, da ka ɗan saurara kaɗan, amma duk da haka ne za mu bayyana maka ga yadda za ka gane sirrinsu, ga sigan irin maganarsu. Idan ka dawo, duk wanda ya zo ya fara da rantsuwa a gabanka da kafa uzuri, to maƙaryaci ne. Amma wanda ya jinkirta bai zo ba, kuma da ya zo ɗin shi bai tsaya ya sharara maka ƙarya ba, wannan magaskaci ne. Allah ne ya gaya wa Rasulullahi haka.
Saboda haka duk abin da za su faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gama cikin wannan aya. Allah ya samu dace, Allah ba mu albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To sai Allah ya ce me kuma? La yasta'zinuka allazina
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Eh mana. Ya Rasulullahi, ya balaraban Makka, kaga allazina, haƙiƙa waɗannan, yu'minuna, da suka ba da gaskiya, billahi, da Allah, wa yawmil akhir, da ranar ƙarshe, ranar tashin alƙiyama, la yastazinuka, ba za su zo gabanka suna neman izini ka musu izini su zauna a gida ba. Ai tun da kace ku fito aje yaƙi, to za su fito a zo aje yaƙin nan, amma dai ba za su jinkirta ya zama sun zauna a gida ba. A'a, ba za su yi haka ba. Imamu, muna mishi barka da zuwa. Limamin gari ya zo, Allah ƙara lafiya, Allah ya sa gama lafiya. To jama'a, kun ji, ashe masu imani na gaskiya ba sa saba wa Annabi Muhammad. To haka har abada muridin sadiki baya saba wa malaminsa, shehinsa, saboda in ya yadda malaminsa ya gado wani abu cikin haƙƙin Annabi, to lalle ya masa biyayya, ba zai sa shi cikin halaka ba, ba zai nuna masa halaka ba. To kun ji dai sahabai na gaskiya ai ba su zo ko suna neman uzuri Annabi ya masu jinkiri ko ya yafe musu su zauna don kada su je yaƙi ba. To shine Allah ya fara buɗe ayan da lamul alif don a kore lami ce nafiya. La yastazinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, la yastazinuka, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar ƙarshe, to har abada ba za su nemi izinin ka ba fi tahallufi, cikin jinkiri, an daga baran an yi jahidu, sai yaƙi, bi amwalihim, da dukiyansu, wa anfusihim, da kawunansu. Na ce ku kawo dukiya je a yi aikin Allah, za su kawo dukiya. Ku da kanku ku fito, za su fito din. Dama ai an faɗa wata ayar: hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum. Da dukiya da kawunan ku, ku fito ku je dan ɗaukar kalmar Allah. Wallahu, Allah, alimun, shine masani, bil muttaqina, da masu tsoron Allah. Allah ya sa muna daga cikin masu tsoron Allah ne. Allah ya ba mu albarka Annabi Muhammadu, kuma Allah ya sa duk lokacin da Annabi Muhammadu ya kiraye mu mu amsa. Sai ya ce mai kuma gaba?
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم.
Na'am.
وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Jama'a, kun je tonan silili. Allah ya ce ya jaka da Allah, ya balaraban Makka, innama, kadai, allazina, waɗannan da, la yu'minuna billahi, ba su ba da gaskiya da Allah a zukatansu ba, sai dai a fatan baki, wa yawmil akhir, ba su ba da gaskiya da ranar ƙarshe ba, to su ne yasta'zinuka, suke neman izinin ka, bi tahallufi, cikin jinkiri daga barin fita yaƙi tare da kai. Tun banda ma basira ya toshe. Jama'a, annabin fa shine sirri. Idan annabi ya bar Madina ya fita, sirri yana tare da shi ne. Yanzu sirrin ba a Madina ba ne. Ita kanta Madina ta samu ɗaukaka ne da ɗaukakar Rasulullah. To ba sai ku tafi inda sirri yake ba? A'a, sai suka jinkirta, suka dakira, suka zauna a gida. To waɗannan ba muminai ba ne. Don haka aka karatu da lamul alif, la yu'minuna, ba su ba da gaskiya ba. Amma bakin su gashi ana ji yana faɗa, amma zuciya ba ta ba da gaskiya ba. Wa yawmil akhir, da ranan ƙarshe. To har abada, har Allah ta sha kiyama, a cikin al'umma ana samun irin waɗannan wanda zuciyarsu wato bata ba da gaskiya ba, sai dai harshe. Kuma da za su gaban ka za su yi rantsuwa, to in alama ce ta munafinci, munafikai. Shi kuma munafiki da'ima a ƙarƙashin wuta yake, inta rakin lasfali minan nar kar manta.
Gwamma kafiri ma fa da munafiki. Shi munafiki a cikin musulmai yake. Yana sallah kuna sallah, yana azumi kuna azumi, yana tafiya haji kuna tafiya haji, duk abin da kuke yana yi, amma fa a baki zuciyarsa kam tana shirya muku mummunan tanadi. Munafiki kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bugu da ƙari, wartabat qulubuhum, zukatansu sai ta yi kokwanto, an shakka ta yi kokwanto fi dini, a cikin addini. Anya wannan addinin ma gaskiya ne ko? Annabi ya ce kaza kaza, wani irin addini ne za mu zauna cikin talauci, cikin kunci? Su a ganin su suna ga kamar kuɗi shine wani ɗaukaka. A imani shine ɗaukaka, ba kuɗi ba. Amma zuciyar sai ta ringa kaiwa da kawowa. Fahum su yataraddaduna, suna kaiwa da kawowa, ay yatahayyaruna, suna ɗimuwa, fi raibihim, a cikin kokwantonsu, saboda ba su yi imani da Allah da manzon Allah ba. Saboda haka za su zauna cikin ɗimuwa, cikin kokwanto, kuma sun mutu sun je lahira Allah ya azabce su. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ne ba ne? Au, to. Allah ya ba mu albarka Annabi Muhammadu. Allah ya biya bukatun mu don albarka Annabi Muhammadu. Abin duk da muke so na alkhairi, Allah ya mana dan isar ma'aikin Allah. To jama'a, kun ji halin waɗannan munafukai, ba su yi imani da Allah a zuciya ba, sai dai a harshe. Abin da suke faɗi a harshen su bai dacewa da na zuciya. Kuma addinin ma suna kokwanton addini, shine wartabar qulubuhum. To fahum fi raibihim yataraddadun. Da su zauna cikin ɗimuwa a cikin addinin. Ga su Allah musu arzikin sun haɗa zamani da Rasulullahi. Ayya, sai dai ba su yi imani da annabi yadda ake so ba. Yanzu mu da mun samu wannan daman, wallahi irin waɗannan da sun sha mamaki. Saboda mu in Allah yarda, Allah ya sani kuma annabi ya sani, mu ba za mu yi kokonto a cikin sha'anin annabi ba. A'a, za mu sallama wa annabi. To jama'a, ba mu ma gan shi ba mun sallama mishi, me yan zaton ku inda mun gan shi? To kuma su irin wancan da suka haɗa zamani da annabi, inda za su kawo su wannan zamanin namu, yaya kenan? Suna ganin annabin ma ba su sallama ba, to sun zuwa irin wannan zamani kuma fa, ashe kenan. Allah tsare mu, Allah kare mu, albarkan manzon Allah. Sai Allah ya ce mai kuma gaba?
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله، ولكن كره الله أنبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Allah ya faɗa a haƙƙin wayannan mutane, walau aradul khuruja, da suna nufin fita, ma'aka, tare da kai ya balaraban Makka, tun daga ran da ka shelanta kun fito mu je mu je yaƙi, infiru hifafan wa siqala, to da suna nufin fita, la a'addu, wallahi da sun yi tattali, la a'addu, da sun yi tanadi, la a'addu, da sun yi shiri, uddatan, shiri kuwa, lahu, ga wannan kira da ka musu a fito a zo a je yaƙi, ubbatan, da tattali, min al'alati, na daga kayayyakin yaƙi, wazzadi, da guzuri, duk da sun tanada, amma ba su yi ko ɗaya ba, ba kayan yaƙi, ba guzuri, sai ranar fita da bai ce ku fito, shai wallahi ba mu da komai. A'a, Wannan duk kwanakin da aka ba ku kun kasa shiryawa sai a wannan lokaci. Shine Allah yake ba gaya mana, ana tona asirinsu. Sai Allah ya ce wa Rasulullahi, ya masoyina Muhammadu, ni Allah ne ban ga daman su fita ba, ni ne ban ga daman ba. Walakin kari Allahu in bi asahu. Allahu Allah kariha, ya ƙi, ya kyamaci in bi asahu, fitowansu a zo a tafi yaƙi tare da su. Malamin mu na cewa in bi asahum, zaburansu. Eh, Allah ne ya su zabura, su yi shiri, su yi tattali, su fito a je yaƙi. Ai lam yuridillahu khurujahum, Allah bai nufin fitansu ba, kuma ba za su fita ba. Shi sa duk wanda yake ganin kamar wai shi ne yake kin annabi, ba kai kake kin annabi ba, annabi ne yake kin ka. Domin Allah Muhammadu ne baya son ka, shi yasa bai baka Muhammadu ba. Shi da Allah ba su Muhammadu, to komai na Muhammadu su sun sallama, ba sa yin kokwanto ko kankani. To a sanadin haka fasabbadahum, Allah sai dan kwafar da su, ya dakirar da su, ya zaunar da su, ai kasalahum, ya jefa musu kasala. Wakila, sai aka faɗa lahum a gare su, uqudu, ku zauna, ma'al qa'idina, tare da masu zama, almarza, marasa lafiya, wan nisa'u, da mata, wasu biyan, da yara ƙanana. Ai qaddara Allah ta'ala zalika, Allah ya kaddara musu haka. Ba ku zo ku tafi tare da annabi. Shine Allah ya ce jama'a ku duba abin mamaki, wannan sunansa Muhammadu Rasulullah, ga shi a gefen dama, ka ce duk masoyansa ku zo ku tafi da su. Wasu ka ce mu ba za mu tafi da shi ba, ba za ku tafi da shi ba, eh, sai da wa? Sai da mata, sai da yara, sai da guragu, sai makafi. A bar ku a gida ku yi gadi, eh, ku je ku zauna da masu gadi. Uqudu ma alqa'idi, ku je ku zauna da masu gadi. Kaga sun wani abu mai kama da gaze, Allah ma sai musu sakayya. To shi yasa yan wa musulmai, duk lokacin da aka ce annabi ya ce, kai ba ruwanka. Su malaman mu saboda narkewa cikin annabi, ko ƙarya ka musu da annabi, wallahi suna yarda. An ce sai da Abdulkadir Jailani, wani ya zo wajensa sai ya faɗi wani magana, ya ce shugaba ne ya gaya masa, ya ce na sallama, ba ruwana. Ai in annabi ya ce, to ni ba ni da wani abin da zan ce kuma. Gaba ɗaya sai sallama. To kuma haka duk bayan Allah suke. In da an ce musu Rasulullah ya ce, to magana ya ƙare gaba ɗaya, sai kaga kuma sun sallama. Allah ya samu sallama wa annabi Muhammadu. Allah ya tsarkake zuciyarmu, ya tsarkake ayyukanmu, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, nan ne muke son za mu kwana, to amma akwai wata kalma ko wata sanarwa da nake so in sanar, kuma ina roƙon al'umma manzon Allah a saurare ni da kunne na basira, a saurare mu da kunne na basira. Kowane ɗan adam da ya zo duniya ya sani wata rana zai mutu, zai koma ga Allah. Wannan ba makawa, haka lamarin yake, ba makawa. To idan mutum ya rasu sai ya koma ga Allah, duk abin da kuka sani nashi ya bari na ‘ya'yansa ne. Sai dai in ‘ya'yan nan a lokacin da ya rasu saboda wasu dalilai ko akwai yara a ciki, sai a ce to a duba a ga a cikin jama'arsa, a cikin almajiransa, wayan za a iya bashi amanan wannan abin ya riƙe. Sai Allah ya buɗe wannan aya da cewa wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha. Kai da aka mutu aka bar maka yara ƙanana, to ka training nasu, ka jarrabe su, so asalin waɗannan yaran ƙananan da aka bar maka amana, hatta iza balagun nikaha, har lokacin da shekarun sai tura suka balaga, suka isa aure, a aura musu matan da suke so. Cikin dukiyar da ubansu ya bari, ba duka ba, sai a ɗauko wani abu a ce to zama maka aure.
Ga wannan dukiya, ka je ka sarrafa, mu ga yadda lamarin zai kasance. Ya je ya sarrafa dukiya, abin da ya samu na alkhairi, an ga yana ci gaba, yana ci gaba, to lalle wannan zai iya riƙe dukiya. Dama dukiyar nan ba naka ba ne, kai naka mai gadi, an baka ajiya ne. To amma yanzu shi wannan yaro ya kai munzili da zai iya riƙe dukiyar mahaifinsa, dukiyar ubansa, to sai ka ba shi dukiya. Allah ya ce a kul bai yarda ba ka ci dukiyar nan, wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kar ku yarda ku ci wannan dukiya don barna. Ka san yaron ya isa ya riƙe dukiya, amma sai ka cinye mashi dukiya don barna, wallahi Allah sai ya kama ka. Wa bidaran, dan gaugawa, dan kada ya tashi ya samu dukiya, don ka shiga cikin dukiyan ka barnata, Allah baya sa haka. Amma kai da aka baka amanan wannan dukiya, an jazanta maka, tunda kana aiki akan dukiyan tana karuwa, ka ɗan ɗauki wani abu in baka da kuɗi. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. In kai mawadaci ne, sisin kwabo karkashi, kar ka taba musu kuɗin su. Amma matalauci ne, sai a ce to in wani ne za a kira shi ya yi aiki a kan wannan kuɗi, nawa za a biya shi? Za a biya shi kaza. To sai ka ɗan ɗauka ɗan wannan kuɗin wahalanka, kai ma sharadin ba ka da shi ne, da kana da shi da ba za ka ɗauka ba. Shi yasa shi mawadaci ba zai ɗauka ba. Wa man kana faqir ganiyan falyastafif, in mawadaci ne ya kame kar ya ci komai. Amma wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, ya ci amma da ma'aunin abin da yake sananne a shari'a, in ji Allah. To yanzu sun girma, za ku ba su dukiyarsu. Dama an rubuta ubansu ya mutu ya bar gida kaza, ya bar motoci kaza, ya bar shanu kaza, ya bar abu kaza a rubuce. To sai a kira manyan gari, ina mai anguwansu ya zo, in sarkin gari ne ya zo, a kira malaman gari su zo, ina yaran su zo, ina yayinsu da ƙannansu su zo, ina matan mai gidan su ma su zo, duk gashi sun haɗu. Fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. In dai za ku ba su kayansu, to ku kafa shaida, a kira manya. Kayan da aka bani amana rana kaza ga watan kaza, to yau ni da kaina na jarraba yaran nan a lokaci kaza, na samu amintattu ne. Na jarraba su a lokaci kaza, na samu amintattu ne. Na jarraba su a lokaci kaza, na same su amintattu ne. Yau zan ba su dukiyansu. Ubansu ya mutu ya bar abu kaza da kaza da kaza da kaza, ga suna kawo, ga kuɗi, ga shanu, ga gidaje, ga menene, jama'a ku shaida. Sai a ba su dukiyansu. Jama'an da suka halarta wajen sai su shaida an ba su dukiyansu. Malamin mu Shehu Malam Abdullahi Babado ya rasu ya bar mana wasu amanoni. Amanonin da ya bar mana shine mu ringa ɗan kulawa, kar mu yadda wannan makarantar ta tafsiri ta yi baya, sai dai ta yi gaba. Da izininsu suka kamo hannunmu suka zaunar da mu, ga inda muke zama, ga inda malam yake zama, da kanshi, da kanshi, ba sako ba. Shi zai buɗe mana karatu, shi zai rufe mana. A kuma shi ma Suleiman ma shi zai buɗe karatun, shi ne zai rufe. To yan wa musulmai, idan kuka lura da ni a yanzu, ba kamar yadda nake da ba ne. Wallahi jama'a, yanzu ba za ku yi mamaki ba, yau da aka yi azumin nan, da na ɗan kwanta haka, ban san ma bacci ya ɗauke ni ba. Wallahi liman, ban san bacci ya ɗauke ni. Ashe abokan ya zo har ya shiga ɗakina ya aje wani sa, duk ban sani ba. Sanda na farka na shiga, sai na ga wasu abubuwan aji, sai nake tambayan iyali, ya haka? Ta ce ai ba na son tashe ka ne. Abubakar ne ya shigo ya ajiye wannan saƙon. Yau fa, yau ɗin nake ga muku. Don jiki ya yi la'asar.
Ina ga Galadima irin kofin nan, farin kofin nan, sannan na shanye huɗu. Wallahi silba ɗin nan ba ƙaramin ba, wannan medium size ɗin nan. Wallahi ne man sannan na shanye huɗu ruwa. Yanzu na tashi mana kuma zan ƙara. To na biyu kuma jama'a, kuka lura nauyi da ake ta ɗora mana yayi yawa. Na tabbata ku za ku tausaya mana. Yau kushe ne muna idar da tafsiri sai muka tafi Wukari. Jiki yana son hutu. Ba mu dawo sai wajen azahar. Kuma da asar na yi muka fita sai fita tafsirin nan. To shi ne muka leƙa muka leƙo da kanmu. Shi yasa ban gaya kowa ba. Ba wanda ya san wani abin zai faru. Na ce to yau ina zo zan yi karatu, amma zan jawo halifa sai dai Malam Gari. Shi zai zo ya wakilce mu a nan karatun. Kuma karatun da mu za a fara, kuma da mu za a ƙare. Kullum sai mun zo za mu musu biyayya, matuƙan biyayya, kamar yadda da mu wa malamin mu biyayya. Kuma Shehi Malam Abdullahi Babaju ne da Shehi Malam Suleimanu Kakanda. Saboda haka halifa shi zai ci gaba da wannan karatu namu. Lokacin da malam ya kira mu ya ɗora mana wannan amana, sai ya ce, a karama kallahu, ta ina kake so a faro karatu? Ya ce, a tunda na baka amana, kai duk ta inda ka ga dama ka zaba shi kenan. Sai na ce to a karama kallahu, in dai an yarda ni zan koma in ɗauko karatun daga Bakara. Sai ce ai wannan yana wajen ka kuma ni dai na dora maka amana. To saboda haka wuta da nama yana wajen halifa, ta duk inda halifa ya ga zai kamo karatun a Qur'ani, duk yanda ya yi daidai ne. Mu dai masu biyayya ne ga wannan gida har abada. Maulana Shehu Ibrahim Alkaulai yana gaya wa Sharu Ibrahim Sali, yana ce, ya Sharif, unsurni yansurukallahu. Ya kai Sharifi, taimake ni, Allah zai taimake ka. Lalle Allah zai taimake ka. Haka shi Shehu ya gaya masa. Sai Shehu yake cewa Shehu ya faɗi haka ne don mu samu ɗaukaka, amma mu me muke da shi da za mu ba Shehu? To shi ne yake faɗi akan haƙƙin Ibrahim Salim, yake cewa balagal banuna maqama abaihim fata'ahhabal aba'u litirhali.
Arifin billahi.
Balagal banuna, ya'ya yanzu sun iso matsayin iyayensu. She Malam Gane shi ke karanta mana ishiriniya, mahaifinsa yake, amma shi ke mana wannan karatu. Mun jarraba shi kuma lalle mun gaci jarrabawa. Wasu wurare na karatu na maulidi shi ke mana, ya karanta mana Kamalul Fari. In an samu wasu majalisu shi yake zuwa ya yi mana karatu. Shi sa da mutanen nan na can hanyar gadon maiwa suka nemi wai a je a musu karatu lokacin muna Kano da Halifa. Ni abin da ke zuciya na daban, ba na son saba mishi. Sai na ce ai Halifa ka je gurin. Sai ke ce sai in haɗa shi da wani. Ni kuma zuciya na ba na son saba mishi, amma ba haka nake.